Masu kallon mu a daidai wannan lokaci da za mu gabatar muku da shirin Kowane Bakin Wuta da Nashi Hayaki da yake zo muku daga nan gidan talabijin na Equity da yake yada shirye-shiryensa a decoder StarTimes a kan channel 133. Assalamu alaikum. A cikin shirin namu na wannan lokaci mun karɓi bakuncin kwamishina ne mai kula da lamuran da suka shafi sufuri a jihar Kebbi, wato Honorable Bala Muhammad Gagga, inda za mu tattauna game da shirye-shiryen da suka kankama na fara aiki da sabuwar tashar nan wanda gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris ya inganta ya kuma mayar da ita ta zamani. Inda idan ba a manta ba, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ƙaddamar da ita. Yanzu kan shirye-shirye sun kankama domin soma aiki da ita yadda ya kamata. Za mu ji shin wani lokaci ne ake sa ran soma aiki da wannan tasha, kuma waɗanne irin ƙa'idodi ne aka gindaya domin samun nasara, musamman ma abin da ya shafi dokar da ake shirin kafawa na tabbas dole duk masu harkar zirga-zirga fa sai sun koma a cikin wannan tasha. Waɗannan da ma sauran batutuwa suna za mu tattauna a cikin wannan shirin. Honorable Muhammad Gagga, muna godiya da ka ba mu dama domin gudanar da wannan shirin tare da kai.
Barka dai.
Idan za mu fara, Honorable, na san masu kallon mu za su so su ji shin ya zuwa yanzu kwamitin da gwamnan jiha ya kafa da ya gabatar da rahotonsa dangane da yadda ya dace a ce an fara aiki da wannan tasha. Shin da ne za ka fara mana game da shirye-shiryen da ma'aikatar ka take yi domin soma amfani da wannan sabuwar tashar?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai muna ma Allah godiya madaukin sarki da Allah ya kawo mu wannan rana wanda yake gaya za mu zanta da manya-manya na gidan talabijin Equity, wanda yake ya yi tambaya ko kuma ya ce menene ake ciki bisa ga ƙaddamar da wannan gareji na wanda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya zo ya ƙaddamar, wanda yake mai girma gwamnan jihar Kebbi ya inganta ta kuma ya sabunta ta, sannan wanda yake ta kai to the standard a ko'ina cikin Najeriya. Muna bugun gaba da wannan sabuwar gareji da aka inganta. Da farko dai, bacin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya zo ya ƙaddamar da ita, sannan kuma gwamnatin jiha ta ƙaddamar da kwamiti wanda yake mai girma gwamnan jihar Kebbi ya sa an yi wannan kwamiti, kuma wannan kwamiti ni ke jagorancin shi a matsayina na kwamishina na zirga-zirga, sannan kuma ni ne chairman ɗin wannan kwamiti ɗin. Shi wannan kwamitin ya ƙunshi masu ruwa da tsaki na harkokin zirga-zirga da kuma jin daɗin al'umma, wanda yake kowane fanni an ɗauko a cikin wannan kwamiti ɗin. Sannan wannan kwamitin ya zanna ya ba da nashi maganganu da shawarori da kuma wanda za a yi a gada cewa an samu ci gaba a cikin wannan sabuwar gareji da mai girma gwamnan jihar Kebbi. Wannan kwamiti in ka diba akwai kwamishinoni wajen guda uku cikin shi, wanda yake ni karan kaina yana ciki, sannan kuma kwamishina na ministry na ƙananan hukumomi yana ciki, sannan kuma akwai kuma kwamishina na fiscal and urban menene planning wanda yake Hayatu Bawa, shi ma yana cikin wannan kwamiti. Sannan kuma akwai chairman na house committee, wato dan majalisa kenan, wanda yake shi a chairman na transport, shi ma yana cikin wannan kwamiti na majalisa. Sannan kuma akwai shugaban ƙadago na jihar Kebbi, shi ma na cikin wannan kwamiti. Sannan kuma akwai 'yan union, wato akwai NARTO shugabanta, sannan kuma akwai NURTW shugabanta, wanda yake wa'annan duk suna cikin wannan kwamiti. Sannan kuma akwai director EXCO wanda yake gudanar da
Na fahimta ce ka dai ban katse lumfashinka ba, an yi kyakkyawan tsari tanadi domin fitowa wasu matakai.
An yi Insha Allah. Insha Allah.
Waɗanne irin matakai ne kamar?
Saboda haka wayannan kwamitin da nake maka bayani, wanda yake su suka zanna aka dibi menene wannan kwamiti din zai aiki a bisa ga ajiyar abubuwan da aka ba mu ake son a yi INET. Na farko dai a shirya wanda za a yi a fara aiki a cikin wannan gareji din. Sannan kuma kwamitin kuma ya aiki akan kuma mass transit yadda mai girma gwamnan jihar Kebbi ya sau guda 50 ɗin nan, su kuma a shirya ya ake ganin su ma za su fara wannan aiki din. To a cikin wannan garejin mun cimma matsaya wanda yake mun diba duk inda muke ganin da cewa ana ɗaukan mutane, na farko dai za a sauwaƙa musu, za a rage wayannan kuɗi. Duk inda ake ɗaukan kila 7,000, to gaskiya mun ba mai girma gwamnan shawara, mun rubuta cikin report ɗinmu wanda yake a ɗauki a ba mutane su zanka biyan 5,000. Saboda haka an yi dai kyakkyawan tsari, kuma tsarin insha Allah za ga amfaninsa. Sannan kuma a cikin shirye-shiryen da muka yi, wanda yake kasan da cewa akwai irin ƙananan tashoshi a cikin babban birnin jiha. To saboda haka tunda wannan gareji tana iya ɗaukan kowa, saboda haka shugabannin nan da muka zanna bisa da kwamiti da kowa da aka zanna, an cimma matsaya da cewa duka a dawo cikin wannan garejin, domin na ɗaya dai za a samu security, wanda yake security duk inda aka ɗauko ka ba a aji ka ko ina sai cikin wannan gareji. Sannan in za a ɗauke ka, ba a ɗaukan ka ko ina sai cikin gareji, domin wannan abin shine zai ƙara ƙarfafa harkokin insecurity ɗin da muke da fama da shi. Saboda haka in aka ɗauke ka, za a ga da cewa menene aka ɗauke ka da shi, baka da komi na laihi, lahiya lau kake. Sannan in za a dawo aje ka kuma cikin kayayyakinka, za a aje ka cikin gareji, za a diba da cewa komi naka lafiya lau yake. Saboda haka yana ɗaya daga cikin tsarin da muka yi, kuma insha Allah za a ci gaba da wannan abin nan. Bisa ga haka nan kuma shi yasa kuma za aka yi gwamnatin jiha kuma ta ga da cewa bisa ga shawarori, don saboda mun dibi wasu takwarori namu irin Sokoto da su jihohi irin Sokoto, Zamfara da Niger. Saboda haka irin waɗannan mun dibi ya ne abubuwan nasu ke gudana. Saboda haka akwai task force su ma da suka sa, muka ga da cewa lalle dole suka ce wannan abin ba zai yiwu ba, dole sai an sa wannan task force wanda yake baka da ikon ka aje waje, dole ka kawo cikin gareji. Sannan baka da ikon ka ɗauka waje, dole sai cikin gareji za ka ɗauka. To bisa ga wannan akwai task force da aka shirya, kuma insha Allah za a kaddamar da shi ba da jimawa ba. Sannan kuma wayannan gareji mun ba su sati guda. Insha Allah daga nan zuwa sati guda duk wani wanda ke wajen gareji za a dawo cikin gareji. Haka ita ma mass transit inda mai girma gwamnan jihar Kebbi ya sau, kuma insha Allahu bisa ga report ɗin da muka bayar da kuma wanda za a yi taking over ɗinsu, insha Allah daga nan zuwa sati guda komi zai fara aiki. Saboda haka muna da kyakkyawan fahimta ga 'yan jihar Kebbi, kuma wannan abin da aka yi an yi ne wanda yake domin mu samu security na cikin jiha. Sannan kuma ba
Wasu ban katse lumfashinka ba, wasu wannan task force da ka yi magana, kila akwai wasu tanade-tanade da aka yi, musamman ma kila na duk wanda ya karya wata doka wadda aka tsara, kuma kila da irin hukuncin da aka tanada kai ne?
Eh to insha Allah gaskiya akwai shi, wanda yake wannan task force din in aka kaddamar da su insha Allah, kuma wannan lokacin muka zo za mu gaya maka da cewa duk wani wanda ya saba doka ga bisa ga wayannan ƙa'idodi da aka faɗi nan on the spot za a mai hukunci kuma za a biya tara.
Kama akwai kotun tafi da gidanka?
Akwai kotun tafi da gidanka da za a ci gaba da gudanar da wannan task force din. Saboda haka shi yasa muke ƙara kira ga mutane, direbobi da kuma waɗanda ke shiga motoci, su san da cewa in task force ɗin nan ya fara aiki, to duk wani wanda za a ɗauko sai dai a aje shi cikin gareji ya shiga mota. In kuma za a dawo da shi, ba a aje ka wajen gari, sai dai ka shiga mota cikin gareji.
Sannan kuma bai yiwuwa ka je ka kira wani can ka laɓe wani lungu ka ce ya zo ya ɗauke ka. To duk irin wayannan an aka kama, za a yi ma mutum hukunci.
Akwai abubuwa da dama waɗanda su al'ummar jihar Kebbi za su yi tunani kuma su ga cewa kila gwamnatin jihar Kebbi ƙarƙashin ma'aikatar ta fito da su. Ka yi maganar su waɗannan mass transit. Shin su mass transit kamar hadda yankunan ƙananan hukumomi da kuma jihohi za suna koko a'a? Shin su waɗannan mass transit ina na ai iya tafiyar su? Kila ƙananan hukumomi an yi musu wani tanadi koko da sai jihohi kawai?
To gaskiya, bisa ga zaman da muka yi da kuma kwamiti, abin da muka aminta da shi shine wayannan mass transit din, shi mai girma gwamnan jihar Kebbi, Kwamar Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, shi abin da yake so ko kuma abin da a ra'ayin shi, yana son 'yan jihar Kebbi su ci gajiyar wannan abin. Saboda haka 'yan tashi ne baya son ma ko wace mota guda ta hita wani jiha. Saboda haka ya yi son a basu cikin jiha, cikin local government 21 da ke gare mu, wanda yake ko ina 'yan jihar Kebbi su amfana da wayannan motoci din. Amma cikin shawarori da muka bayar, mun ce akwai makwautanmu nan Sokoto, to kuma insha Allah ya aminta da wannan, za mu sa Sokoto. Amma da rest din motocin nan, ina mai tabbatar maka duk jihar Kebbi za su yi amfani cikin local government 21 da ke gare mu. Ko ina in Allah ya yarda wayannan motoci za su dinga shiga wayannan garuruwa, suna ɗauko mutane suna zuwa da su babban birnin jiha, kuma in suka ƙara laluran su kuma za su ɗauke su su mai da su local government ɗinsu. Amma zuwa gaba ba mu sani ba, insha Allahu za a iya budawa zuwa wasu other state. Amma a halin da ake ciki yanzu nan, ya fi son 'yan jihar Kebbi su fara cin gajiyan waɗannan motoci kafin a kai su wani.
Ina maganar su kuma ma'aikata, su ma sun yi ba da shawara ko kuma sun yi bayyana ƙoƙon baransu na cewa ganin cewa yanzu gwamna Dr. Nasiru Idris ya yi ƙoƙari an kammala a wannan sakatariya da ita ma shugaban ƙasa ya tafi ya ƙaddamar. Suna tunanin kila cikin waɗannan motocin a ɗan aza wasu waɗanda za su rage musu wahala ta zirga-zirga daga babban birnin jiha can cikin gari zuwa inda wannan. Kila har da wannan kun ɗan diba yiwuwar za a
To hakikanin ai shi yasa ka ga na gaya maka da cewa wannan kwamiti da aka kafa bai ware kowa ba. Shugaban kwadago na jihar Kebbi yana cikin wannan kwamiti, sannan kuma ya ba da nashi contribution, kuma ya ba da nashi maganganu, kuma ya ba da nashi shawarwari na kan harkokin ma'aikata. Saboda haka kuma an aminta da su. Akwai motoci da muka sa wanda yake za su tashi daga Haliru Abdu su yo nan, wasu kuma za su tashi daga Sahaya wanda yake su yo nan kuma sabon secretariat ɗin da aka buɗa, wanda yake an sa motoci wanda za su dinga zirga-zirga tun da sahe, suna ɗauko ma'aikata su kawo su, sannan kuma lokacin tashi yayi kuma za su mayar da su. Saboda haka za mu sa ɗan little amount ɗin da za a dinga baya wanda yake za a dinga maintaining ɗin mota da kuma sa mata mai. Wannan kenan. Sannan kuma akwai 'yan makaranta, 'yan university wanda ke karatu Kalgo, wanda yake za ka ga da cewa tun da safe uwayensu sukan kawo su nan su samu wasu motoci suna shiga. To su ma an yi tanadi, za a aje musu mota wanda yake za a dinga ɗaukar su, baya aje su ko ina sai cikin makaranta, wanda yake in suka ƙare kuma za su shigo mota su dawo cikin babban birnin jiha. Saboda haka ina mai tabbatar maka wannan kwamitin duk inda baka zaton adiba, inda ake ganin da cewa za a samu taimako, to insha Allah wannan kwamiti din ya diba wannan wurin, kuma insha Allah za a yi taking ɗin shi.
Allah ya sa hakan. Masu kallon mu, kada ku manta shirin Kowane Bakin Wuta da Nashi Hayaki ne yake zo muku daga nan gidan talabijin na Equity, kuma muna tare ne da Honorable Bala Muhammad Gagga, wanda yake shine kwamishina mai kula da lamuran sufuri a jihar Kebbi. Kun je da tattaunawa mu ta kasance, kuma kamun mu naɗe tabarmar gabatar da wannan shiri. Honorable, na san da yawa wasu za su tsaya su yi tunani, shi waɗanne hanyoyi ne ma kuka bi dangane da zaƙulo direbobi waɗanda za su yi amfani da waɗannan motocin, saboda ana ganin cewa kila idan ba a yi hankali ba, ga motoci an samu an samar, amma fa waɗanda za su kula da su kuma nan ne kila a siyasantar da abin.
Shin waɗanne hanyoyi kuka bi domin zaƙulo waɗanda direbobin da za su yi amfani?
To, a hakikanin gaskiya, ka yi tambayar da kuma gaskiya na ji daɗin ta. Wayannan direbobi an zaƙulo su ne wanda yake lokacin da aka kawo wayannan motoci da kuma aka yi setting ɗin wannan kwamiti. Shi dai mai girma gwamnan jihar Kebbi babu inda ya sa hannun shi na maganan direba ko ya ce gawa ne ko kuma gawa ne ko kuma wani can. Illa abin da ya bayar ya bamma ministry da cewa su je su zaƙalo direbobi wanda suke kowane ya cika ƙa'idodin shi. Saboda haka ni kuma a nan ministry da ni setting ɗin kwamiti wanda yake akwai director Biyayo, sannan kuma akwai chairman na mass transit ɗin, sannan kuma akwai operation manager wanda yake shi operation manager tsohon ma'aikaci ne a wannan wurin, don ya taɓa experiencing ɗin irin wayannan abubuwa. Sannan shi kuma Biyawo tsohon wanda ya san rukunin abubuwa ne na harkar tuƙi. Saboda haka su muka bamma muka ce don Allah su tantance da kuma road safety, domin ɗauko wani road safety domin biyan cikin cika dai wasu ƙa'idodi. To, an tantance su, sannan kuma duk wanda bai da takarda na ƙa'ida na tuƙi gaskiya baya ciki. Sannan duk wanda bai da isasshen lahiya, duk waɗannan abubuwan an bincike su gaskiya an yi. Amma saura da me shine final kenan. Insha Allah motoci suka zo, tunda motoci suna nan on the ground, muka kare muka zo da su cikin gareji, za a fara gwada mutum a gani, a ga yaya ne tuƙin shi yake, tunda can takardu ne aka yi amfani da su da kuma ƙa'idodin da ya cika, amma ba a gan shi on physical on the ground yana movement ba. Tuƙin shi a ce ya ja ya yi reverse, nan ne za a tabbatar da cewa ya iya irin wannan mota. Kila wani bai ma saba tuka irin wannan ba, amma direba ne yana da wayannan ƙa'idodin nashi. Saboda haka irin wannan za mu zo kuma on physically a gani insha Allah.
Kuma ba a siyasantar da abin?
Babu wani siyasan tawa. In dai muka ga da cewa ka cancanta, kana da muradin wannan abin, gaskiya mun saka. Babu wani maganan siyasa ciki gaskiya. Sannan kuma na ce duk wani wanda bai da wani ka'idan da ta cika, kowaye shi, kada a ɗauka, kada a rubuta gaskiya.
Akwai tabi'a wacce aka sani kamar ana yi amfani da motocin gwamnati, musamman ma abin da ya shafi kila wasu don suna ganin suna cikin gwamnati, amma sai su taho su kama amfani da waɗannan motocin, kila su nuna isa na cewa a kawo musu motocin nan za su yi wasu harkoki na bukukuwa. Shin akwai wani tanadi da wani shiri da kuka yi na hana irin wannan ya faru?
To, gaskiya ina mai tabbatar maka wayan motoci babu wani buki ko kuma wani abu da aka ce a ɗauki motoci na a yin amfani da su, babu shi. Abinda aka aza wayannan motoci, garuruwan da aka aza su nan za su yi aiki, kuma nan za su yi servicing din. Sannan kuma duk wani abin da wayannan motoci suka samo wanda yake za su aje da shi ne za a maintaining ɗinsu. Sannan kuma ana son a ga menene suka tara domin a ji ƙarfi, mai girma gwamna ya ji ƙarfin so wasu kuma. Saboda haka batun wani ya zo ya ce a ara mai mota ko kuma zai ɗauke ta tija ta yi ina, babu wannan bayanin gaskiya, babu shi. Kuma ban mu ga cikin report ɗinmu da muka rubuta babu irin wannan da muka rubuta mai girma gwamna ko wani zabin, duk akan under commercials ne. Haka muka yi rubutun wanda yake da kuma ko ina da inda mota za ta tafi. Saboda haka batun wani ya zo ya ce a'a, shi wani ne a bashi mota, wallahi babu wannan bayanin. Kuma gaskiya ba za a yi ba. Illa inda aka aza mota nan mota za ta tafi, nan mutum zai dawo. Sannan kai kanka direba, inda aka ce ka je iyakakka nan za ka tsaya. Shi yasa wayannan motoci akwai abubuwan da mu muka rubuta mai girma gwamna, kuma insha Allah su ma ga motocin nan za a sa su, wanda yake tracker, duk inda ka je ana ganin ka, inda aka ce ka tsaya nan za ka tsaya, in ka wuce nan kuma ana ganin ka. Saboda haka kuma daga nan ma ana iya stopping din motar. Saboda haka ba za ta ƙara ɗaga ko ina ba. Saboda haka duk wani matakin da baka zato wannan karon, gaskiya ina mai tabbatar maka an ɗauke shi akan harkokin zirga-zirga na jihar Kebbi. Sannan kuma duk wani wanda kuma yake ji ko kuma wasu 'yan union ko kuma wasu menene suke ganin da cewa an haɗe su wuri guda, kowa bai rasa abin da zai ci. Sannan for example zan baka, in wayanda a sa hayaya an ce a yi moving ɗinsu su dawo gareji, to akwai wurinsu da aka ba su cikin gareji.
Su ma wadda suke gudanar da zirga-zirgar su wannan wurin da manyan su da mene da mene.
Tsarin su.
Tsarin su ba a ce ai tamfarin da tsarin su ba, tsarin su na nan, shi ma an ba su wuri a cikin wannan gareji. To saboda haka ina wani matsala yake? Ba wata matsala, sai in mutum ya kawo ma kanshi wannan matsalar saboda bai son ya zama. Sannan kuma ana haɗe, sannan tasha ta zama haɗe wuri guda wanda yake kowa na gudanar da nashi lalura. Saboda haka ni ban ga wani abin ganga ba, illa kiran da muke yi su ba mu goyon baya 100% domin wannan aikin da muka ɗauko na ƙuduri na mai girma gwamnan jihar Kebbi ya cika. Saboda haka mu goyon baya muke son a ba mu 100%. Saboda kada mutum ya kawo mana da cewa a'a, an kashe mishi abinci. Babu wanda aka kashe mu abinci. Wanda kake operating can kake samu abinci, haka za a ɗauko ka a cikin sabon garejin a baka wuri. To ina inda aka kuntata maka? Saboda haka ina son wa'annan 'yan union da ke wannan ƙorafi-ƙorafi, don yana ɗan jin nan nan tun kayan a fara executing, to su mayar da abin gansu kube, Takobin su kube.
takobin su kube.
Wannan babu wanda aka kuntata ma, babu shi. Wadda kake operating can ya karamar tashar ka, haka aka baka wuri wannan cikin gareji, haka za ka yi, haka za ka gudanar da abinka. To ina matsala yake? Inda a ce a'a, an kashe maka can, nan kuma baka da wuri, to shine zaka ce gwamnati ta kuntata maka. To babu inda aka kuntata maka. Wanda aka ɗauko ka can, haka kuma za a baka wuri a cikin wannan sabon gareji.
Daga ƙarshe, wani kira gare ka da kuma fatar da kake sun sanar da al'umma, musamman ma waɗanda suke tunanin kila nan zuwa gaba gwamna Dr. Nasiru Idris ƙarƙashin ma'aikatar ka kila akwai yiwuwar ba da loan na motoci, don waɗannan sun yi tunanin kila a zaman loan za a ba su, sai kasance a'a, shi dafta yayi ne ba don komi ba, domin al'ummar jihar Kebbi su samu walwala da kuma sauƙi wajen zirga-zirga.
To a hakikanin gaskiya wannan muna ƙudurin mai girma gona ne ya ga da cewa duk wani harkar zirga-zirga da kuma waɗanda ke shugabancin harkar zirga-zirgar nan, kamar 'yan union kenan, wanda yake duk gwamnatocin da suka zo kowane ya guntsura musu irin wannan. Shi kuma yanzu ga ya fito da cewa al'umma na jihar Kebbi gaba ɗaya su fara cin amfani takwan kafin su 'yan union ɗin su fara cin amfani. Abin da nake nuhi nan shine wanda yake wannan motoci da aka so guda 50 za su fara operation. Sannan 'yan union sun nemi alfarma gare shi da cewa a so motoci a ba su su akan soft loan. Sannan kuma mai girma gwamnan jihar Kebbi ya aminta musu, ya ce musu za a yi. To kaga ni kiran da nake yi nan, su ƙara haƙuri kuma su ƙara ba wannan gwamnati goyon baya 100%, wanda yake su kai ga gurin nan da suke so na a so waɗannan motoci a ba su su akan soft loan, wanda yake shi mai girma gona ya aminta kuma ya ce insha Allahu za ya yi. Don saboda in ban manta ba, wani taro da aka yi a Presidential Lodge na aka yi mai wannan request din, kuma ya ce insha Allahu zai diba, kuma Allah ya da za a yi. Saboda haka ba mantuwa yake ba, in ya ce ya yi alkawali to sai dai ka ƙara haƙuri kaɗan, amma alkawalin nan da yi wallahi sai ya cika shi. Saboda haka ina ƙara kira ga 'yan union da su yi haƙuri su ba wannan gwamnatin goyon baya 100%. Sannan duk wani abin da suke gani, insha Allahu Kwamar Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu yana yin abin ne wanda kowa zai ji daɗi. Ba wai za a yi ba ne don a ce wai an kuntata mu wani ko an kuntata mu wani, ba wani abu ne. Ana yin wannan abin ne domin ci gaba na jihar Kebbi. Don bai yiwuwa a gina sabuwar, a inganta motor park wanda yake ta kai standard, duk cikin Najeriya ana sa ta kila na biyu ko na uku. To sannan yanzu ga a dawo a ce an batta honko babu kowa ciki, mutum don saboda son rai wani ya ce a'a, shi bai dawowa, bai son ya dawo, bai son ya dawo. To ba a so a kuntata ma kowa, ana son cikin ruwan sanyi kowa da kowa ya ba da haɗin kai. Saboda haka kiran da nake ƙara yi kenan, kowa ya ba da haɗin kai a zo a ciyar da wannan jiha gaba. Sannan kuma security da muke fama da shi, kuma wannan aka haɗu, wanda yake duk wani mugu baya da wurin da zai tafi, sai dai ya taka ƙasa ya tasan madajin da zai yi, don babu motar da za ta ɗauke shi.
Don saboda duk inda za a ɗauke ka, cikin gareji za a ɗauke ka. In kana tare da wani mugun makami, dole za a gan shi. Saboda haka kuma in za a aje ka, cikin gareji za a aje ka. Saboda haka in aje ka kuma, in kana tare da mugun makami kuma za a gan shi. Saboda haka nan wurin ma insha Allahu an magance harkar insecurity insha Allah.
Allah ya taimaka.
Amin.
Masu kallonmu, da hakan ya dace mu ja ragama ta gabatar da wannan shiri na Kowane Bakin Wuta da Nashi Hayaki, inda a wannan karon kuka ji mu da kwamishina mai kula da lamuran zirga-zirga a jihar Kebbi, wato Honorable Bala Muhammad Gagga. Honorable, muna godiya ƙwarai da ka amsa gayyata mu kuma ka ba mu dama muka gabatar da wannan shirin. Da fatar waɗanda aka yi wannan kira, musamman ma wato masu sha'anin zirga-zirga a jihar Kebbi da ma sauran al'umma, za su bayar da cikakken goyon bayan su domin haƙa ta cimma ruwa. A madadin dukkan waɗanda suka bayar da gudunmawa domin samun nasarar da Honorable, muna godiya ƙwarai. Ni Muhammad Yazid Umar da sauran abokan aiki da muka gabatar da shirin ke cewa barku lafiya. Assalamu alaikum.